Kuma lalle ya kamata mu kula, tunda abubuwa yanzu sun taho na waftar imani. Wajibi mu tsaya akan koyarwar Shehu Tijjani, koyarwar Shehu Ibrahim, koyarwar magabata, ita ce kadai tsira. Baran dan karanta mana wani abu. Shehu ya ce ammal wusulu, shi wasili, wusuli da Allah, wusulu ila Allah ba a yin sa sai min babin nabi, ta ƙofar annabi kadai ake yin wusuli, ba wata hanya. Bi kaunihi baban, saboda shi manzo Allah ya kasance ƙofa ne fil wusuli, ta saduwa ila Allah ta'ala, zuwa ga Allah. Wala matba'in li ahadin bil ba wata dama ga wani mutum cikin saduwa da Allah a bidunihi, ba tare da manzon Allah ba. Fa inna ma ma'ana zalika, ma'anar wannan inji Shehu Tijjani, bi mataba'ati shar'ihi, da bin shari'ar Annabi Muhammadu ake samun wusuli da Allah, waqtifa'i sabilihi, da tsayawa akan hanyar Annabi Muhammadu ake samun wusuli da Allah. An bayyance ni? Wa takhalluqu bi akhlaqihi, da ɗabi'antuwa da ɗabi'ar manzo Allah ake samun wusuli da Allah. Wa ta'addibu bi ta'dibihi, da wato yin ladabi da irin ladabin annabi ake samun wato saduwa da Allah. Ma al ikhlas al wajhi kulluhu lillah. Bayan wannan kuma sai kai ikhlasi. Allah ya ba mu ikhlasi. Fa bi hadha al miqdar, ya ce da wannan miqdari ne yasilu al abdu ila Allah subhanahu wa ta'ala, bawa zai sadu da Allah. Wa bi ghairi hadha al miqdar, ba tare da bin annabi ba, ba tare da kwaikwayon sunnar manzo Allah ba, babu hanyar da mutum zai sami Allah. Lalle in kaga kana tafiya kana la ilaha illallah, amma wallahi Shehu Ibrahim yayi mana wani zance, ko ba ga ba ne? Yace in ka ji kana iya ɗanɗana wani abu ka ji daɗi ba Allah ba, to da sauran ka tafiya. Yace ka zo nan za ku ga samari kad yan sa ama shawati, sun mamanta da mai ɗanɗanon shawa. Mata gare su sai na kore su suke zuwa gurin matan. Allah kawai ya ishe su. Akwai abin da ya fi Allah daɗi? Wanda ya ɗanɗana Allah fa da gaske, ba wani abu da zai shiga gabansa ba Allah ba. Ko ba haka ba ne? Radda duk ka kalla ka tuna Allah ne ya baka ikon ganin kallon karabe, bayan ga wani can makaho ne ba dan ba haƙinsa ba, ya kamata ka ce alhamdulillah, kuma ka ji kana son Allah. Wa ya sarrafa maka na'urar ganin? Kana da wani tasiri ne? Wa ya sarrafa maka na'urar ji? Ba Allah ba ne? Wa ya sarrafa maka na'urar gani? Ba Allah ba ne? A cikinka daga zarar abinci ya ƙare zai wani abu ya rinka taɓa kawai yunwa kake ji, ba dan wannan abin ba ka mutu baka sani ba. Ko ba ka bani sidi Musawa? Sai yunwa ta kashe ka baka sani ba. Sai Allah ya ma wani abu automatic kawai sai ya zungure ka, lalle sai ka ci abincin. Allah ne ya ma wannan. In kana kallon Allah ta wannan mahangar, ka ma ji akwai wani abu ba shi ba. Kai mu fa tafi zuwa ga Allah. Tasrifin hannunka ga wani can a kwance bai sai ya daga hannun ba. Ka ga fa kawai da na ga dama sai na gyara. Ya aka yi na gyara? Ban isan sanya aka yi na gyara ba. In ina son miƙe kawai sai in ji Allah ya tashan. In ina son kwanta kawai sai in ji na kwanta. Adadin awoyin da zan yi bacci kawai sai Allah ya tashan. Haka fa yake wa kowa. Kowa ba haka Allah yake mas. In ka ci abincin, a sarrafa ma abincin tun daga baki aka yi maka haƙori, a tattauna ma haƙorin, an fahimta? Ya tattauna abincin aka yi miyau, ya ɗau abincin wai dan kada makoshin ka ya karce, ya ɗau abincin wul ya wuce da shi, yana jira aka yi matsarmama ta fito ta nika abincin, a tura shi ƙaramin hanji, ƙaramin hanji ya fitar da wani abu, ya ɗau mai kyau, mara kyan a tura babban hanji, ka tafi kai bayan gida. Allah ne fa yi maka. Akwai wani abu ba Allah ba? To mu ta wannan mahangan muke kallon Allah. In an ce daga ina magana take tahowa, zai da daga ina ta taho? To daga kaji kana so ka faɗa kawai sai kaji kana faɗa. Kuma shi ne mai jinka daga yaji yana so ya gane kawai sai ya ji ya gane. Amma sai aka yi cananci, yanzu ba cane yayi irin wannan hirar ta ba za ka gane ba. Dan Allah ya gada maka shi lillahi alwahid alqahar ne. Jama'a, daga kan halittarka na ce wanda aka jingina shi a jikin ƙwaƙwalwa fa bai isa yayi wani abu ba. Saboda haka mu kaunaci Allah sai da Mustafa. A ja mutane cikin ƙaunar Allah. Waliyai san Allah suke. In fahimce ni? To Allah ya ba mu ƙaunar Allah da ta manzan Allah. A koyar da mutane karanta addu'ar yaman azharar jamila. In an zauna a zawiya a